Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Saƙo zuwa duniya gabaki ɗaya, musamman 'yan Najeriya da ma 'yan Najeriya mazauna wasu ƙasashe masu amfani da banki a Najeriya. Wannan jan hankali ne da gargaɗi zuwa dukkan al'umma akan wani sabon salon damfara da ya fito, ta yadda za a kwashe maka dukkan kuɗaɗen cikin account ɗin bankinka ba tare da saninka ba ko da saninki ba. Wannan saƙon dai an turo shi ne da yaren Turanci, amma na ce bari in fassara wa al'ummata domin zai matuƙar amfanar da wasunmu. Ga abin da ke ƙunshe a cikin saƙon. Jan hankali da gargaɗi. Shin kun san za a iya kwashe dukkanin kuɗin da ke ajiye a account ɗin bankinka ba tare da saninka ba, kuma ba tare da bankinka sun turo maka alert ba? Jama'a, ku hankalta ku kuma lura sosai, don akwai wani sabon salon damfara da ya shigo gari. Kuma masu yin wannan mummunar aikin sun yi amfani da ilimi sosai wajen aikata wannan alkaba'i mai suna SIM swap fraud, wato musanya layin wayar mutum ba tare da ya sani ba. Kuma sun ci galaba akan mutane da dama, don wasu sun faɗa wannan tarkon nasu. Ta yaya suke yi? Bayan sun yi amfani da iliminsu, sun yi ƙoƙarin musanya wa mutum layin shi. A ɓangaren ka kuma sai ka nemi sabis ɗin wayarka ka rasa, ya ɗauke ɗif a take. Ana haka sai kira ta shigo wa mutum. Bayan sun kira ka, ka ɗauka a rashin sani, sai wanda ya kira ka ɗin zai faɗa maka cewa shi ne wane kaza, kuma yana kira ne daga kamfanin da kake amfani da layin wayarsu. Misali, kamar ya ce yana kira ne daga kamfanin Airtel ko MTN ko Glo ko Nine Mobile, ya danganta da layin da kake amfani da ita. Su sun sani, za su faɗa maka cewa akwai matsala a layinka, sannan za su buƙaci ka danna ɗaya akan wayar da layin yake ciki. Bayan ka yi haka, sai network ɗin layin ya dawo. Amma a nan gizo ke saƙar, idan har mutum ya ji sun fara cewa ya danna ɗaya ko ya yi wani abu akan wayar, to kar mutum ya yadda ya yi. Abin da ya fi alkhairi shine kawai mutum ya katse wayar ko ya kashe ta. Idan har mutum ya sake ya danna ɗaya, network ɗin zai dawo a take, amma kuma zai sake ɗaukewa. Kuma bin umarninsu da mutum ya yi ya danna ɗaya zai sa su yi hacking, wato su yi kutse cikin wayar mutum, wanda a cikin 'yan sakanni kawai za su kwashe dukkanin kuɗin da ke ajiye a cikin account ɗin mutum, baka ji ba baka gani ba. Abin da mutum zai ji a jikinsa shine zai ji kamar layinsa babu network ne, ashe mutum bai san musanya masa layinsa ƙwararrun ɓarayi suka yi ba. Abu mafi haushi da takaicin shine ba za ka ga alert na yadda aka yi aka cire kuɗin ba. Ga masu amfani da dollar account, USSD banking da mobile banking na kan waya, mu kula sosai. Shawarata a nan ita ce, maganin kar a yi kar a fara. Da zarar ka ga network ɗin layinka ya ɗauke, kuma suka kira ka a waya ka ji suna cewa daga kamfanin layin wayarka suke, kawai mutum ya katse wayar, ya cire SIM ɗin ya kakkarya ko ya jefa ta a banɗaki. In ya so sai ya je ya sake welcome ɗin sabuwa ko yin swapping a kamfanin layin direct. Idan ma ka ga baka gamsu da layin ba, mutum zai iya zuwa ya sayi sabuwar layi a yi masa rajista, sannan ya koma bankinsa ya ce yana buƙatar cike takardar canza lambar account. Shikenan. Za ka iya turawa dukkan 'yan uwa da abokan arziki saboda su kare kansu, domin wannan hanyar satar tana ƙaruwa kullum, sannan tana nema ta zama ruwan dare. Allah Ubangiji ya kare mu. Sako daga Cyber Security Group, ƙungiyar tsaro ta yanar gizo.